Allah ya daɗa miki girma da matsayi, uwa mai ba da mama, mahaifiyar shugaban halitta. Allah kai nake so kalamin can yaban nan na zauna yau na yi wa. Baitoci ne yau na tsara a cikin yabo don girmamawa. So nake yi mu ɗan yabe ta koma samu shiga da karramawa. Kalamin can Allah buwayi in wake uwar dukkan halitta. Kai salati ga wanda ba irin shi, ɗan gata ɗan lelanka Allah. Wanda komai dan shi ne kake yi, ka ban hikima dan shi ta'ala. Yabo ne ka san wacce zan yi wa mahaifiyar manzanka Allah. Ina roƙon masanin sanannu ya sanar da ni dan in yabe ta. Assalamu alaiki uwar iyaye, uwar da nake fata ta sanni. Na yi sallama Sayyida Amina, dan girman Annabi karki banni. Karki banni da kaina, ki tsaya min a fadar Annabi har a sanni. Ina gaishe ki ina kumawa, ina fatan ki biyan buƙata. Na durƙusa a ƙofar gidanki na yi sallama ya uwar amana. Ki amsan domin mai gidanki wanda ya zama baban amana. Ki karɓe mu hannu bibbiyu, ki kai mu fadar annabina. Ki ce da ma'aiki ya riƙe mu, ya dube mu don Allah mu huta. Na ga sai kin yarda da ɗa Amina zai samu karɓuwa ko ga Allah. Duk wanda ya samu shiga ga Annabi sai da ya bi ta kanki walla. Ga mu mun taho ki karɓe mu don matsayin Aminullah. Mu samu shiga a gurin ma'aiki, ki man haka ni kin biyan buƙata. Rufin sama babbar shimfiɗa, kowa ya ɗaga ke za ya kalla. Aminatu babar annabina, gare kin na zo yau zan yi maula. Maular da muke Sayyida Amina, ki karɓe mu dukkaninmu jimla. In mun samu shiga fadar iyaye, ta ‘'ya'yan ma za mu shige ta. Ga mai ɗan da ta zarce masu ‘'ya'ya, guda ɗaya ne ya zarce nasu. Guda ɗaya ne ba da yawa ba, amma ta jikinsa aka yi nasu. Jama'a mu sani dukkan halittu da hasken Annabi an ka yi su. Ba a yi ba ba za a yi ba, na keke ɗaya ce, zauna ki huta. Bashir ne ya zo ya gaishe ki shi da ‘'yan fadarsa uwar iyaye. To amma ban iya baitukan ba, soyayya ce ta sani maye.
Rashin iya baitin ne ya sa ni na zauna kullum nake hawaye. Ki dafa min Saida Amina, ki roƙan abuɗa mun fahimta. Ina wata bayan ke iyar kaunuwa ce mai ɗa ne kamar ki. Kin yi daban a cikin halitta, a lafiya babar ma'aiki. Yadda kike so haka za a yi, sayyidul kauni ne faɗanki. Taka ɗaiɗai ba irinki, ke ce rumfar duk halitta. Gidan girma sai masu girma, gidan Saida babar ma'aiki. Ina wani ɗaki mai muƙami irin ɗakin babar ma'aiki? A ɗakin Allah ya yi komai, a nan ne aka haifo ma'aiki. Ina roƙon Allah maƙagi dan ɗakin ya biyan buƙata. Allah ya daɗa miki girma da matsayi, uwa mai ba da mama, mahaifiyar shugaban halitta. Dan ɗakin, dan masu ɗakin, dan haihuwar da aka yi a ɗakin. Dan labule, dan shimfiɗarsa, dan ƙamshin da yake a ɗakin. Dan ƙofa, dan wundunansa, dan dakalin da aka yi a ɗakin. Allah ka san me nake so, ka yi mini dan suturar halitta. Ke ce mai matsayi ƙurewa, ke ce babar annabinmu. Duk wani mai matsayi ga Allah, kowaye daga nan ya samu. Guda ɗaya Allah ya yi Amina, ba wata mu dai a saninmu. Ke ɗin dai ke ce Aminar mahaifiyar shugaban halitta. Ina kamar Saida Amina wacce ta haifi Rasulallah. Dan da ta haifa na cikinta shine kairu kalli ƙilla. Ba wani mai daraja kamar sa ko a muƙami har ga Allah. Zauna daidai lafiya lau, gyara kintsi mai sarauta. Kafin na yi shiru a begen, sai na nemi daɗin salati ga shugaba babar ma'aiki, wacce ta haihu babu datti. Mai tsafta, ‘yar masu tsafta, mai tsarki kakar su Fati. Allah kai ta kusanta ta, ka ƙara kusanta ta da ɗanta. Ya Saida babar ma'aiki, ni ne dai mai san na ganki. Yarda da ni Saida Amina, ko a mafarki ne na ganki. Lamun can komai na roƙa, don alfarma don isarki.
Komai bai da wuya a gunki, ya sayi ki biyan buƙata. Allah ya daɗa miki girma da matsayi, uwa mai ba da mama, mahaifiyar shugaban halitta. Allah ka san me nake so, ka yi mini dan suturar halitta.